Biyo bayan kalaman ƙaramin ministan gidaje na tarayya cewar babban ƙudurinsa shine dawo da jam'iyyar APC gadon mulkin Kano 2027. Yanzu allura na neman tono garma, har ma an fara gwada nauyinsa tare da kawo tarihin cewa kura ta kasa yi wa kanta maganin zawo.
Wai Bature yana cewa "Action speaks louder than voice." Daga kalaman na gane inda magana ta fito.
Kuma mu ake so mu zo mu tallata jam'iyyar a 2027. Idan ba a gyara ba, ko gwamna ɗaya a 2027 ban zaci za mu samu ba.
Cikin wani motsi mai ɗumama yanayin siyasar rikicin cikin gida da ke damun jam'iyyar NNPP bayan ɗaukar matakin ƙwace iko da gudanar da jam'iyyar daga hannun Rabi'u Musa Kwankwaso da Buba Galadima. Manyan dakarun da suka zare takwabin siyasar daga cikin kube a jihar Kano sun ce uban kuturu ya yi kaɗan ya hana su faɗar gaskiya domin a gyara.
Shikenan sai a ki gaya wa mutane gaskiya. Ni Abba fa shawara na bashi akan soyayya, haka shi ma Madugu shawara na bashi. In dai wannan shine abin da ba daidai ba, to ina shirye da duk hukuncin da aka ga za a iya mun na ɗauka. Gashi nan jam'iyyar ta yi abin da take so a kaina, gani nan.
Ya kamata 'yan sanda kusa idanu, duk wanda ya sake maganar tsaya da kafarka ku kama shi kawai. Kuma kai kawo su kai ka san cewa in banda Madugu ba kai ka zama kai sanata ba.
Kullum dare wajen 3 na dare wallahi kuma zai kira da ce waya ake ciki da za su kamar kuwa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda aka sani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bulaguro zuwa ƙasar Saudi Arabia domin halartar taron ƙasashen Larabawa da Musulmai akan halin da rikice-rikice da duniya ta samu kanta a ciki, wanda wannan taro zai lalubo mafita ne khususan akan tashe-tashen hankulan da ke hana ruwa gudu a yankin Gabas ta Tsakiya. Shin me wannan taro ke nufi ne, kuma me ake tsammanin samu na amfani bayan kammala shi? Abdulaziz Abdulaziz guda ne cikin masu taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin yada labarai. Daga can ƙasar ta Saudi Arabia ya yi wa filin Baje Haja ƙarin haske.
In ba a manta ba, bara a daidai wannan lokaci shugaban ƙasa ya halarci irin makamancin wannan taro a nan dai birnin Riyadh, inda aka tattauna domin yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman tsakanin ƙasashen da suke da rinjayen musulmi da kuma ƙasashen Larabawa, wajen ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala. To a yau shugaban ƙasa ya yi jawabi wajen wannan taro wanda ya samu halartar shugabannin ƙasashe daban-daban, wanda kuma yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya shine ya jagoranci zaman, inda a jawabinsa shugaban ƙasa ya yi amfani da kalamai na jan hankali tare da gargaɗi ga illar ko kuma abin da rashin zaman lafiya a Gabas Tsakiya zai jawo wa duniya gabaki ɗaya, da kuma babban abin shine bayani akan wato ƙoƙarin ganin cewa wata ƙasa da take ganin tana da ƙarfi ba ta yi amfani da ƙarfi domin danne wata da take ganin za ta iya mata danniya ba. Ya yi kyakkyawan lafazi mai ratsa jiki akan buƙatar wato duniya gaba ɗaya ta zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a haɗa hannuwa domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, musamman a samar da wato wannan abin da Najeriya da wasu daga cikin ƙasashen duniya suke fata na ganin an samu ƙasashe guda biyu masu zaman kansu wanda su zauna lafiya a matsayin makwautan juna, wato ƙasar Isra'ila da ƙasar Palestine, wato abin da a Turanci ake kira two state solution. Shugaban ƙasa ya nuna cewa wannan magana ko kuma matsala ta two state solution ba wai abu ne ake faɗa ba kawai domin jin daɗin baki, a'a, abu ne wanda shine kawai zaman lafiyar wanda ake ganin shi raunanna shine abin da zai kawo shi ma wanda yake ganin yana da ƙarfi zaman lafiya, domin matuƙar ba haka ba za a ci gaba da wannan balahirar wadda ba a san ƙarshen ta ba, wanda kuma a yanzu abin yana ta ƙara yaɗuwa ma zuwa wasu ƙasashe da suke maƙwabtaka da su waɗannan yankuna na Falasɗin da Isra'ila. Sannan kuma shugaban ƙasa ya yi kira ga duniya da ta Ɗauki wannan abun da muhimmancin gaske, ba wai kawai koyaushe a ce an yi Allah wadai idan an kai hari ko an kashe ƙananan yara ko an kashe mata ba. A ɗauki matakin da zai kawo ƙarshen wannan matsala. Ya kuma ce Najeriya a ƙarƙashin jagorancinsa za ta tsaya kai da fata ganin cewa an yi wannan aiki na ƙoƙarin ƙwato 'yancin mutanen da ake zalunta, tare kuma da tabbatar da zaman lafiyar Gabas Tsakiya da kuma zaman lafiyar duniya baki ɗaya.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, guda cikin mataimaka na shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai. Tun bayan sauke ƙaramin ministan gidaje Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo tare da maye gurbin sa da Yusuf Abdullahi Ata, ake ta cece kuce a Kano sakamakon yadda siyasa ta fara taka rawa wajen raba kan jagorori tare da zargin juna da shirya makarkashiya, har aka tsinci kai a wannan hali da ake ciki. A 'yan kwanakin nan ne dai aka jiyo tsohon ministan da aka sauke Ruwa Baba yana mamakin matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na sauke shi. Kuma aka rasa wanda za a maye gurbinsa da shi sai Honorable Yusuf Abdullahi Ata. A cewar Abdullahi Gwarzo, wannan babban kuskure ne da zai iya janyo wa APC babbar asara a zaɓe mai zuwa. Duk da cewa Ruwa Baba ya tabbatar da cewa cire shi wani shiryayyen al'amari ne na siyasa. Amma ya ce ina laifin a ɗauko tsohon mataimakin gwamna kuma tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Domin a ganin sa, bayan cire shi babu wanda ya dace da maye gurbin sa kamar shi Nasiru Gawuna, kuma shi ne tsarin da da an yi zai yi wa jam'iyyar gata.
Mu babban jin daɗin mu da farin cikin mu shine da Allah ya bashi mulki, ya nuna Allah shine Allah, domin duk takalan da za a yi masa dan kada ya zama Allah ya bashi. So kuma ni ba nema ne ba, Allah ya kaddara ya kira ni ya bani. So idan mulki ya zo ƙarshe, to ba ni da jahilci, na san Allah shi ke bayarwa, kuma in ya ga dama zai anshi. Taron mu dai tana nan, kuma ya kira ni kafin hakan ta faru, ya gaya min dalilin da ya sa zai ɗauki kujerar daga hannuna ya bai mai da ita tsakiyar Kano. Duk da cewa dai a siyasance mun ba da shawara ba haka ya kamata ba, to amma ya riga ya ansa wanda suke da buƙata ai hakan bayan da zai yi. Saboda haka ya ba da haƙuri ce, to kuma ma ci gaba da bibiya, komai zai tafi daidai insha Allah.
Kana ganin cewar kamar waɗansu 'yan siyasa ne a Kano suka sa hannu har ya yanke wannan shawarar?
To, ka san idan aka zo magana, idan ka san mutum kuma ka san yadda yake tafi da al'amuransa, daga akwai bature yana cewa "Action speaks louder than voice." Daga kalaman na gane inda magana ta fito. To amma dai zato zunubi ne, amma dai na san cewa ni daga Kano ta Arewa nake. An zo an ce Kano ta Arewa is overloaded, wato lodi ya mata yawa, 'yan siyasa masu mukami da manya-manyan 'yan siyasa sun yawa a Kano ta Arewa, amma Kano ta Tsakiya ba kowa, a buɗe take, hisa ba a ci zaɓe ba. To daga jin wannan sai muka fassara ta a siyasance. Ka san mu ba ma barin mai ake cewa da an yi magana za mu iya gane inda ta fito. To magana ta Allah shine mu mun ciyo zaɓen mu. Ni na ci zaɓe na guda shidan da aka yi, ba wanda mu ci ba. Mun ci zaɓen 'yan majalisar tarayya, mun ci sanata, mun ci zaɓen shugaban ƙasa, mun ci zaɓen ɗan majalisar jiha, an zo ma an sake yin rerun, mun sake ci, ba kujerar da bamu ci ba. So kuma idan wasu ba su ciwo ba, sai a zo kuma mu a hukunta mu akan a laifin wasu. To amma dai tunda siyasa ake yi, idan aka yi kalma, tunda da zuwa aka yi aka ce a ma'aikata ta na yi kaza na yi kaza, to na san harka ce ta aiki. Amma aka zo da siyasa aka ce ai kaza da kaza a siyasance, to za mu kalle ta me ya kawo wannan magana. Kuma idan magana ta Allah ce, in dai cewa aka yi Kano ta Tsakiya ba kowa, ai ga ɗan takararmu nan da ya zo ya takara ta gwamna kuma hashara aka yi, Allah bai bashi ba, yana nan zaune, matsayin da aka bashi yanzu ba zai iya siyasa da matsayin ba. Me zai hana a ɗauko shi a bashi kujerar? Domin in ka kalli wanda suke abokansa a siyasance, kamar ɗan takarar jihar Plateau an bashi minista, wanda ya takara a Zamfara shi ma an bashi minista. Saboda haka sai muke zaton cewa shi ya kamata a ce an bayar.
Kamar da za a cire ka, watakila da Gawuna ya kamata a sa.
Ni haka nake zato, tun da ana magana tsakiya kuma yanzu shine jagoran mu a tsakiya. Sai an fara mai tayi, sai dai in ya ce baya so.
Waɗannan kalamai na ATM Gwarzo da alama sun fara yamutsa hazo, domin a cikin gidan jam'iyyar ta APC wata majiya ta ce kulle-kulle ma yanzu aka fara tsakanin gidajen siyasar biyu, wato gidan Ruwa Baba da kuma gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, domin a baya-bayan nan an jiyo wata ƙungiya mai suna Renewed Hope Ambassadors Forum, wato dai jakadun sabunta fata da ke kare manufofin gwamnatin Jagaban, suna jan kunnen shi ATM Gwarzo da ya san irin lafazin da zai riƙa yi a kan shugaban ƙasa.
Ƙungiyar dai ta ce waɗannan kalamai samsam babu ɗa'a da mutuntawa ga shugaban ƙasa ko fadarsa. Hasali ma raini ne tsohon ministan ya ƙalubalanci hukuncin shugaban ƙasa na sauke shi. Kuma wannan kaɗai alama ce da ke haska cewa daman tun farko bai cancanci riƙe kujerar minista ba. Baya ga wannan, shi ma sabon ministan Yusuf Abdullahi Ata ya yi tsokaci tun bayan rantsar da shi a kunshin majalisar zartarwa, wanda a ƙarshen mako shi ma aka jiyo shi yana cewa babban ƙudurinsa shine dawo da jam'iyyar APC kan gadon mulkin Kano a shekara ta 2027. Wannan lafazi ya girmama a kunnen wasu, musamman ma masu tsinkaye tare da waiwayen tarihi, domin da yawa yawan su suna ganin me jiya ma ta yi ballantana yau. Shin Yusuf Abdullahi Ata ya manta cewa kujerar shugabancin majalisar dokokin Kano ma da ya riƙe a baya tsige shi aka yi sakamakon tuhumarsa da rashin nagartar iya jagoranci, kuma daga manyan 'yan siyasar jam'iyyar sama a wancan lokaci irin su Labaran Madari da Abdullahi Ciromawa, waɗanda su ne 'yan gaba-gaba wajen shirya yadda za a tsige shi daga wannan kujera? Ko kuwa dai Ata ya manta cewa a manyan zaɓukan 2023 ma ya kasa kawo mazaɓinsa, tun daga kan zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin ƙasa zuwa zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jiha? Shin wanda ya kasa ciwo zaɓe a ƙaramar hukumar sa da ke cikin manyan ƙananan hukumomin Kano shine wanda zai bugi ƙirjin cewa zai ciwo zaɓen jihar baki ɗaya? Waɗannan dai su ne ayoyin tambayar da masu tsinkayen ke haskawa tare da jin cewa tabbas Atan ya saba lamba a game da lissafinsa kan yadda siyasar Kano ke juyawa. Hatta wasu daga cikin mabiya jam'iyyar ta APC sun ce idan abubuwan da ke faruwa a wasu sassan duniya bai zame musu darasi ba, to fa za su game da mummunar waƙi'a idan lokacin zaɓe ya zo. Ga dai Adamu Ɗanjuma Isa bakin wafa.
Gwamnatin jam'iyyar mu ta APC ba ma maganar tattalin arzikin ƙasa yana yin ƙasa ba, a'a, ya ma durƙushe gaba ɗaya. Amma gwamnatin mu maimakon ta tsaya ta dinga magana akan tattalin arzikin ƙasa ya za a gyara, ba wannan muka ji gwamnatin mu take ba, sai ake taɓo wasu abubuwa daban da bai shafi maganar tattalin arzikin ƙasa ba. To idan gwamnatin mu ta jam'iyyar APC ba ta gyara akan tattalin arzikin ƙasa ya farfaɗo ba, abin da kake saye ₦100 da ya koma 1,000, 2,000, 3,000. To ya kamata a ce gwamnatin mu ta gyara. Farashin man fetur na wancan watan daban, na wannan watan daban, na wata mai zuwa daban. Haka farashin wutar lantarki, masana'antu sun durƙushe, babu inda 'ya'yan al'umma su je su yi aiki, abubuwa sun lalace, sun taɓarɓare. Ya kamata a ce gwamnatin ta yi tsayin daka akan wannan. Kuma mu ake so mu zo mu tallata jam'iyyar a 2027, kuma 'yan jam'iyya na ƙasa suna ji a jikinsu. An yi biris da al'ummar tarayyar Najeriya, kowa in ya ga kowa yana ce mai ya jiki. To irin wannan tafiyar wannan mu da muke tallata jam'iyyar APC ba za mu yadda ba, sai gwamnatin mu ta gyara, sannan za mu tsaya mu ga cewan mu mun tallata jam'iyyar APC. Idan ko ba haka ba, mu ma ba za mu yadda ba. A jihar Kano da za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, tsoro suka ji, 'yan jam'iyyar mu suka ji tsoro, suka ki tsaye da 'yan takarkaru. To idan ba a gyara ba, ko gwamna ɗaya a 2027 ban zaci za mu samu ba. Da mu za a kada jam'iyyar mu ta APC kamar inda Amerika suka yi kuka da tattalin arzikin ƙasa suka kada ita.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. A watannin baya ne dai aka samu tunziri daga wasu magoya bayan jam'iyyar APC a Kano ƙarƙashin ƙungiyar Gawuna Garo, wacce Aminu Black Gwale ke jagoranta, kafin a tuɓe masa rawani. Sakamakon fitowa da yayi ya ce kowanne mabiyi a ƙungiyar su ya tsaya cak, sun daina tallan jam'iyyar APC har sai an ga abin da hali ya yi. Da alama yanzu bayan hawa teburin sulhu da ɗinke baraka, an gano bakin zaren matsalolin da suka haddasa wancan tunziri, domin SA Lawan Abba Mai Takalmi ya shigo ɗauke da sanarwa.
Sakamakon zama EXCO meeting da muka yi da shugabannin wannan ƙungiya ta Media Forum Gawuna Garo a yau Litinin 11 ga watan 11 shekara ta 2024, muna sanar da membobin ƙungiya da kuma duniya cewa a yau ɗin nan mun cire Honorable Ibrahim Soja daga shugabancin wannan ƙungiya na riko, kuma mun mai da Honorable Aminu Black Gwale kan kujeransa na shugabancin wannan ƙungiya, wanda dama Aka zaɓe shi da dukkanin ragowar shugabanni na wannan ƙungiya. Kuma shugabanci na ƙungiya ya jaddada mubaya'arsa, ya zartar da cewa Honorable Aminu Black Gwale ya koma kan kujerarsa sakamakon wasu dalilai. Kuma muna jan hankalin 'ya'yan ƙungiya, shugabanni da membobi da cewa a jajirce, a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare, kuma a dage wajen tallan jam'iyyar APC mai albarka da kuma kare manufofinta da kuma tallata dukkanin jagororinmu da biyayya na cikin jam'iyyar APC. Kuma muna gode wa jam'iyyar APC ta ƙasa da ta jiha yadda take ƙoƙari wajen jajircewa domin haɗa kan 'ya'yanta da kuma ganin nasarori a cikin jam'iyyar APC ƙasa da jihar Kano baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya zaunar da jam'iyyar APC lafiya, kuma Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya ba jam'iyyar APC nasara sama da ƙasa.
Lawan Abba Mai Takalmi kenan, kakakin ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo a jihar Kano. Kafin mu leƙa rikicin jam'iyyar NNPP, bari mu yi ratsi zuwa ƙaramar hukumar birnin Kano, wadda muka jiyo tsohon wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana yin wasu kalamai a yayin taron yayi ɗalibai na makarantar Musafan College of Continuing Education Kano.
Tun daga lokacin da na fara aiki shekara 20 baya, lokacin da na fara aiki nan ina aji biyu na sakandare. Saboda ina ta ƙoƙarin yaya za a yi ni ma na koyi sana'a da zan taimaka ma iyaye na marasa ƙarfi, kuma na yi focusing, na san me nake so. Muka dage muna yi, muna yi, muna yi, yau cikin taimakon Ubangiji Subhanahu Wataala har ya kai ni inda ya kai ni. A ƙananan shekaru na ba wani wanda ya makara, gabaki ɗayan mu kowa yana da ambition, yana da son abin da yake so. To me kake so? Sai ka sanya za ka samu abin da kake so. A sana'ata ta rediyo, yau har mun kafa rediyo misali, mun kafa talabijin. Ko da na gama kuma in na zo na zauna kawai na ce wannan kaɗai zan kula da shi, ai kenan na fara daga ƙasa na ƙure, sai na gode ma Allah, na fara ɗan ƙaramin ma'aikaci. To ina bawa waɗanda suke wannan wuri shawara, mun koyar da mutane sana'o'i a lokacin da nake PA, a lokacin da nake majalisa, amma yawanci abin da aka ɗauki 'yan siyasa a koya sana'a, a bada abin sana'a, kafin ka bar wurin wani ya sai da shi. To ina kyauta zaton wanda duk Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kaddara suka kawo kansu wannan makaranta, suka koyi wannan sana'a, za su ɗauki sana'ar nan da mahimmancin ƙwarai da gaske, kuma su yi amfani da ita wajen amfanar da al'umma. Waɗanda suka koya suka iya sosai, Malam Mustapha, ka sa su cikin malamai da za su buɗe clusters ko da a cikin unguwanni ne. Wannan jawabi ya fi maganar da ake na a kawo gudunmawa ya fi mahimmanci. Wannan abin da nake bayarwa zai wa makarantar amfani, zai wa waɗanda aka yaye amfani, zai wa iyayen waɗanda aka yaye amfani, zai ma waɗanda suka zo kallo irin mu amfani, domin wannan practical experience ne.
Raba bakin Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sai muka ji PA Abubakar Sharaɗa yana bayyana alfahari da suke yi da samun irin su Malam Sha'aban Sharaɗa a da'irar mulki.
Sha'aban Sharaɗa, muna alfahari da kai a wannan unguwa ta mu ta Sharaɗa gaba ɗaya, kuma muna alfahari da kai a jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya. Dan kai ne ɗaya tilo daga fara ɗaga sunan Sharaɗa ya shiga majalisar tarayya ta ƙasa kuma ya shiga duniya, wanda ake kiran wannan unguwa ta mu, ake kiran ka da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda ba komai bane ya kawo haka illa kishinka da wannan unguwa. Inda ka so za ka iya cire Sharaɗa a cikin sunanka a kira ka da normal suna, amma wannan suna naka aka sa Sharaɗa a ciki. Alhaji Sha'aban, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma wannan gudunmuwa da ake bayarwa a Sharaɗa muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ni na san cewar zaka ci gaba da bada gudunmuwa, kuma za mu ci gaba da bada haɗin kai, duk da akwai ɗan bambancin siyasa, amma ni imani ya zo Honorable Sha'aban Sharaɗa, lokaci yayi da za mu zo mu haɗu, ka haɗu da iyayen gidanmu, ya za a gina jihar Kano. Ba mu da inda ya wuce jihar Kano. Jihar Kano ita ce a gabanmu. Ina fata cewar ina ba da shawara cewar a tsaya a yi tunani sosai, a zo a zauna, da na san kana da wannan ra'ayi na cewar a gina jihar Kano, a gina Sharaɗa. Ina fatan cewar za a zo a ba da haɗin kai a gun cewar a zo a yi tafiya tare, a yi tafiya a inuwa ɗaya har a gina wannan jiha tamu, kuma a gina wannan unguwa tamu.
PA Abubakar Sharaɗa.
Da wannan ne kuma za mu koma kallo tare da nazartar rikicin siyasa da ya bullo a cikin jam'iyyar NNPP, wadda ana iya cewa ƙarshensa ya zo a wajen jam'iyyar matakin ƙasa sakamakon zaman da ƙusoshin jam'iyyar suka yi ƙarƙashin jagorancin Boniface Onibanam tare da ƙwace ikon gudanarwa daga hannun tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi da Injiniya Buba Galadima, saboda zargin yin babakere da mulkin mallaka a cikin jam'iyyar da kuma yin abubuwan da suka saba da al'amuran dimokuraɗiyya. Irin wannan zargi dai shine wasu kusoshin mulki ke yi wa Kwankwason a nan Kano, cewar baya sakarwa sauran jagorori mara, ga kuma uwa uba yin kutse ga mulkin da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi, har ma yana janyowa ana yi masa biyayyar da ta wuce gona da iri, wadda wannan nema silar da ta sa wasu ke cewa lallai akwai buƙatar Abban ya tsaya da kafarsa. Ko da dai tuni gwamna ya haramta amfani da wannan jimla ga duk wani mai ƙaunarsa da ke cikin Najeriya ko jihar Kano. Sai dai a dalilin wannan, wakilin Kano ta Kudu a majalisar dattijai, Sanata Kawu Sumaila, ya yi kira ga gwamnan cewa idan har baya so a riƙa yi masa wannan ɗan kira da ya ce cin fuska ne, to lallai akwai buƙatar ya kori duk waɗanda suke da wannan aƙida da suke kusa da shi. Wannan lafazi na Sanata Kawun shi ma ya janyo masa martani daga shugaban jam'iyyar ta NNPP Hashimu Dungurawa, wanda ya ce Kawun yana ta haɗa hagu da dama a jawabinsa tare da son nuna shi malami ne, bayan kuma babu wani abu da ya faɗa mai amfani cikin kalamansa. To amma wancan lafazi na hagu da dama da alama ya yi wa Distinguished ciwo, shi ya sa ma ya ga cewar dole ne fa sai ya yi martani kafin ya huce.
Kowa mai hankali a Kano mai adalci ya san na ba da gudunmuwa ne ma, amma kai ne ba ku yarda na ba da gudunmuwa ba. Kuma ni in kai kana cewa wai ka ba mu gudunmuwa ko ka bani gudunmuwa, kai dawa ni da na ciyo local government ɗina, kai kuma ka kasa cin local government ɗinka, wanda in ma ba a tsari irin wannan ba, ya za a ya ce wai an riƙe ka a matsayin shugaban jam'iyya? Kuma ni Abba fa shawara na bashi, shawara na bashi akan soyayya. Haka shi ma Madugu shawara na bashi. Wanda duk zai ce wai zai kalli kankanta, zai kalli soyayya ko zai kalli girma ko ƙiyayyar wanda ya bashi shawara, to wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta halaka, alama ce ta rashin arziki. Waɗanda da yawa sun yi irin wannan abun kuma sun halaka. Ina kira ga mai girma gwamna, ina kira ga jagora, wannan mutane ba alkhairi suke nema fa da ku ba. Kuma na tabbatar ci gaba da sauraron shawarar irin waɗannan wallahi za ta jefa wannan harkar a dana sani. In har za a ce shugaban jam'iyya da ya kamata ya ɗauke wannan nauyin ga baki ɗaya, duk abubuwa, duk wanda ya ji ya yi tari ya kira shi, ya zo ya zauna tare da shi, ya bincika ya ji meye, ya kai ruwa ya kai mari har sai an warware matsala, amma wai shine zai koma gefe guda ya zama ɗan ma'abba. Duk abin da shugaba ya yi, shugaba ya yi daidai, shi gani yake ma shugaba baya kuskure, yana cika bakin ya ba da gudunmuwa, bayan gudunmuwar da ya bayar a wancan zaɓen ba a ci ba, a wannan zaɓen ba a ci ba, in an zo wani zaɓen ba dole ya iya ci ba. Mu kuma da aka kira mu ko ake ganin an taimake mu, mu ne dai muka ciyo wannan zaɓen, kuma ƙididdiga tana nan. Kuma shugaban jam'iyya dai ya kamata a sani cewa ita fa wannan rayuwa Allah sai ya haɗa mu gaba ɗaya ya tambaye mu. Kuma duk wanda yake aka zaɓa ko aka naɗa, to ya guji irin su Dungurawa wanda ba sa neman mu da alkhairi, kullum zuga mu suke yi cewa duk abin da muka yi mun yi daidai. In mun gama kuma su ne wanda za su zo suna dariya suna cewa dama sun faɗa, dama sun faɗa. Allah ya raba mu da irin wannan wanda suke kallon masoya ne su, amma babu soyayya a cikin abin da suke yi, domin duk mai umartar ka da barna wanda ba zai ce ka gyara ba makiyinka ne. Na ce jagora ka kiyaye, ka duba abin da ke faruwa, ƙasan nan kake nema ka gyara. Haka Abba, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a zauna a duba su a gyara. In dai wannan ita ce ɓaci, in dai wannan shine abin da ba daidai ba, to ina shirye da duk hukuncin da aka ga za a iya mun na ɗauka. Gashi nan jam'iyyar ta yi abin da take so a kaina, gani nan, shikenan sai a ƙi gaya wa mutane gaskiya.
Shi ma fa Sanata Kawu Sumailan da alama waɗannan kalamai nasa sun tunzara wasu 'yan Kwankwasiyyar, domin a rubuce-rubuce na shafukan sada zumunta akwai waɗanda suke cewa kamata ya yi kawai shi ma Kawun a saita masa hanya, wato dai a kore shi ɗungurungum daga cikin jam'iyyar ta NNPP. Wasu kuma masu ilimin shari'a da dokokin ƙasa irin su Alƙali Sanusi Dala cewa suke lallai Sanata Kawun ya jahilci executive power da kuma umarni irin na gwamna da ke iya zama doka.
Kar fa ka manta fa, Abba Gida Gida, His Excellency gwamna ne fa na jihar Kano, kuma kai dan jihar Kano ne, bai kamata ka karya masa doka ba. Ya kamata mutane su san cewar wannan zancen yanzu tsaya da kafa kafa wani abu ne da a doka za a ɗauke shi criminal insult, abusing language, defamation of character.
Saboda haka ina jawo hankalin duk mai shiga rediyo shina. Matukar gwamna ice a kama duk wanda ya sake magana akan wannan tsaya da kafarka, to fa sai ya ɗoru. Ka ce mutum bai iya ba, ko mutum wani ina juya shi, ko mutum kafarsa bata tsaya daidai wa daida ba. Wannan cin mutunci ne wannan, ai is insult ai. Wannan magana ba ta wasa ba ce ba. Ya kamata 'yan sanda ku sa idanu, duk wanda ya sake magana tsaya da kafarka ku kama shi kawai, a prosecuting ɗin shi, domin ya ci mutuncin mai girma gwamna, domin shi kansa mai girma gwamna ya faɗa bai dace ba, kuma ya ce kada wani ya sake faɗar wannan magana. Bai kamata a ci gaba da irin waɗannan magana a ganin ba, musamman daga bakin babban mutum kamar Kawu Sumaila. Waye baka authority ka zo kai wa gwamna tsaye ka ci dole sai kai masa wa'azi? A'a, gaba ki ɗaya Najeriya ɗin da Ƙur'ani ake yin doka da constitution ne. Saboda haka baka da wata hujja da zaka zo ka ce wai dole sai ka gaya masa ya ji. To mu jama'a jihar Kano da ka ambata miliyan 20 zai saba musu akan yaban maganar mutum ƙwaya ɗaya, to kayi kuskure. Mu dukkaninmu mun yarda abinda Abba Gida Gida yake yi daidai yake, da kafarsa yake a tsaye, ba kuma wani da yake sa shi waɗansu abubuwa. Face yan shawara, yau shawarar nan kuma duk mutumin da yake yau ko Malam Ibrahim Shekarau zai iya ba da shawarwari a karɓa. Ko Ganduje ma da ilalata Kano, ya ragargaza Kano, ya ɓata titina, ya hana wajen fakin, ya hana, ya lalata inda ruwa, pipe ɗin ruwa zai gudana. In ya faɗo wata shawarar karɓa za a yi. Wantana mai girman Madugu, uban tafiya. Kuma kai Kawu Sumaila kai ka san cewa in banda Madugu ba kai ka zama kai sanata ba. Balantana can wasu karan kaɗa miya ma namu na dala. In banda Kwankwason waye kai ka isa ka zama kai rep ɗin? Duk da can baka san ƙarya bace ba da ce sai yanzu. To ai inda ka isa sai ka sauka daga kan matsayinka. Ka ɗauko wata jam'iyyar kuma a zo a sake zaɓe.
Alƙali Sanusi Dala kenan. Kamar yadda kuka sani, duk abin da ya zafafa wannan batu shine yadda ake raina gudunmawar da irin su Sanata Kawun ke cewa sun bayar, tare da ganin cewa kamar su aka yi wa alfarma. Dalilin hakan ne ƙarshen mako aka sake jiyo Honorable Kabiru Alhassan Rurum yayin wani taro da magoya bayansa yana tona asirin yadda Kwankwaso da Abba suka riƙa damun su da waya ba dare ba rana lokacin da ruwa ya ciyo su kenan har aka je shari'ar zaɓen gwamna a kotun koli.
Ba a shawara da mu ba aka da mu a kotu ta ɗaya, ba a shawara da mu ba aka da mu a kotu ta biyu, a kotu ta uku da kuma ta kuma aka ce ina kawo su ina Turakin Rano. Saboda Allah ya ga addu'o'in da kuke mana sun bi mu. Wallahi da muka durfafa harkar shari'ar nan sai da Allah ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Allah ne ya san abin da aka yi, gwamna ya san abin da aka yi, Kwankwaso ya sani. Kullum dare wajen 3 na dare wallahi Kwankwaso zai kira da ce waya ake ciki da za ka mana kuwa. Wallahi wallahi Allah yana ji na kuma shi ma yana ji. Muka zo Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da wannan abu. Nan da za a yi shari'ar nan mai girma gwamna ba zai niyya bai niyya zuwa ita kotu ba, nace sai ya je. Wallahi kotu na ne na fara zuwa. Ne na fara zuwa kotu.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a Majalisar Tarayya. Ba sauraro, duka-duka iya abinda ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.